Ce ka ce.
Asali da tsohon shugaban hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasa Farfesa Mahmudu Yakubu ya ajiye madafin iko shiro ta nake da cewa fadar shugaban ƙasa ta ba zama wurin zawarcin nemo wane ne sabon shugaban hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasan da ake sa ran shugaban ƙasa ya ayyana sunan shi a ƙarshen makon nan. Sai dai tun shugaban ƙasan ya aike da ƙoƙon bara majalisar tare ƙasa nan yana neman ƙara ciwo bashin dala miliyan 2,000 da miliyan 300. Asalin da can a gefe guda ƙungiyoyin manyan ma'aikata na jami'ai ke tabbatar da cewa suna tara iska a lamis ɗin nan. Za su gungura yajin aikin da rahotanni ke na cewa fada shugaban ƙasa na ci gaba da tattaunawa da ƙungiyar malaman jami'o'i domin yin mafita.
Sa'o'i kaɗan da aka ji shugaban jam'iyyar haɗaka ta ADC ya bale yana faɗawa duniya cewa 'yan Najeriya sun gaji da gafara sa ba su ga ƙaho ba. Duk kuwa da irin roman bakan da aka daɗe ana yi musu a siyasar wannan ƙasa. Sai dai kuma an ji Sanata David Mark ɗin yana mai tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa sun kusa samun ababen more rayuwar da suka daɗe suna mafarkin samu tun da dai jam'iyyar ADC ta fara haskawa yanzu. A gefe guda kuwa ɗaya daga cikin ministocin gwamnatin shugaba Tinubu ne aka je ajiye mukaminsa biyo bayan matsin lamba da yake fuskanta.
Da ajiye madafi ko na ministan kimiyya da fasahan da aka same shi da rinto na takardar makaranta rahotannin kenan da cewa Wazirin Adamawa ADC ya bazama yana tabbatar da cewa wannan fa wata kumbiya kumbiya ce aka shirya da fadar shugaban kasa da aka ba abin yabawa ba ne. Amma can a gefe guda tun wata ƙungiya ta magoya bayan shugaban kasa Bola Ahmad Tinubu ta fita tana gare gare garen gargaɗi wa shugaban kasa Jonathan cewa a kuliya da aka ribato shi ya taka takarar shugabancin ƙasa na 2027 domin da zai sha kunya.
Tuna ka ji tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar Labour Party Peter Obi ya bare yana mayar da martani akan wasu kalamai da wani tsohon jigon jam'iyyar Labour Party Kenneth Okonkwo ya yi akan magoya bayan sanda aka fi sani da Obidient, da ya ce 'yan kwararo ne kawai a siyasa marasa ɗabi'a waɗanda ba su da ɗa'a kawai Peter Obin yake amfani da su. Wannan kuma shine babban dalilin da ya sanya Peter Obin shi ma da aka ji yana tabbatarwa da duniya cewa dama shi na talakawa ne.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana, wanda ni Alisa Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne Riga
za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya.
Masaro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Laraba na 4724 tintin. Zube dabdalar da kalamai a jawabin da ya gabatar mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da akan ga yana yabo ga Aliko Dangote da tabbatar da cewa magana fa na zahiri ya kamata dukkanin ƙungiyoyi na kwadago da ma dai ƙungiyoyin ma'aikata a Najeriya su gane cewa Aliko Dangote fa ba wai Aliko ne shi kashin kanshi ba. Magana na zahiri dai shi wata cibiya ce da ta tattara tarin al'umma kuma Najeriya ba za ta yi ba sai da shi. A daka babu dalili da suna ji suna gani wata ƙungiya ƙarƙashin kwadago za ta fake ta rugurguje tsarin da Aliko ya yi na tada koma da tattalin arzikin Najeriya da samarwa da dubban Najeriya mafita. An dai hango Kashim Shettiman yana tabbatar da cewa idan da Aliko Dangoten ya so zai je sanya kuɗaɗen shi a harkar kimiyya da sadarwa, ba ma za ka ga wata naira shi a Najeriya tana kara kai na ba, kuma zai samu riba ninkin ba ninkin wanda yake samu. Amma sabili da kishin ƙasa ya tattago dukiyan shi ya zuba a ɓangarori da daman gasken da ke amfanan 'yan ƙasa. Wannan kalamai dai na Kashim Shettima da alamu bai yi wa ƙungiyar kwadago ta tare ƙasa nan daɗi ba, domin dai taɓala tana tabbatar da cewa dole ta soki lamir waɗannan kalamai, domin dai magana ake na haƙoƙin ma'aikata da Aliko Dangoten ya nemi ya take.
A daka babu dalilin da za ce ba za a ɗan kara ba, ba za a nunar mai da hakkin al'umma ma'aikata ba, domin dai su ma 'yan Najeriya. Caku a gefe guda itar da 'yan sanda tare ƙasar nan da tabla tana tabbatar da cewa maganar sanya gilashi mai doɗa ganin cikin motar da ta ce dolen dole za ta hana amfani da shi a Najeriya. Aka wai gari kotu ta ce a dakata akan inda ake na da rundunar sanda tabla tana tabbatar da cewa yanzu dai ta bi wannan umarni na kotu, a daka ba za ta tirsasa 'yan Najeriya cewa kar su sanya irin wannan gilashi mai duhu ba. Tun dai akan gosu feto janar na 'yan sandan Najeriya yana kaddamar da rukunin sabbin 'yan sanda guda 10,000 da aka ɗauka aiki, bayan su sha atisaye da horon da yake tabbatar musu da cewa su zamo jakadun rundunar 'yan sanda tare ƙasar nan na kware, su kuma yi aiki bisa kishin ƙasa, su yi fafutuka na tabbatar da daƙile matsalolin tsaro da ke damun al'umma. A game da rijistar masu kaɗa ƙuri'an da ke gudana a lunguna da sakunan babban tare Abuja kuwa, hukumar shi da zaɓe mai zaman kanta ƙasa ta bala tana tabbatar da cewa ta ƙara kwanaki 4 domin gudanar da rijistar nan ga waɗanda ba su sami yin katin rijistar ba. Daga wannan kwana 4 fa ba za ta ƙara wasu kwanaki domin al'ummar babban tare Abuja da suka kai shekaru na kaɗa ƙuri'a su iya yin rijistar kaɗa ƙuri'a su ba. Cakuwa daga zaman kotun da ke sauraren shari'ar jagoran ƙungiyar rajin kafa ƙasar Biafra ta IPOB Nnamdi Kanu da rahotanni kenan da cewa kotun ta buƙaci ƙungiyar likitoci ta kawo jadawalin rahoton lafiya na Nnamdi Kanu. Rahotanni na da cewa zaman kotun a Laraban nan ya hangi yanda wani rahoto bai zo ba, har ma dai kotun ta ƙara mako guda cewa kawo mata wannan rahoto, da kuma shi za ta yi amfani wurin haƙaƙewa akan buƙatar Nnamdi Kanu na cewa a bashi dama ya je domin duba lafiyar shi. A game da fafutukan ƙungiyar malaman jami'o'i na ganin haƙoƙinta sun fito a wuyan gwamnatin tarayya da ta ce yarjejeniya ce tun 2009 aka ƙulla, amma ana ci gaba dai matakai kawo akan wani yarjejeniya. Ya zarautar na da cewa ministan ilimi Tunji Alausa ya bula yana tabbatar da cewa dai yanzu ana babi na ƙarshe ne na tattaunawa da goga gemu da gemu tsakanin wakilan ƙungiyar malaman jami'in da ma dai na ma'aikatar ilimi domin yin matsaya na ƙarshe da kowane ɓangare zai aminta da shi.
Duk can kuwa tana kan shi shugaban majalisar dattijan tarayyar Najeriya, Sanata Godswill Akpabio, a wannan rana ta Laraba ya rantsar da wasu sabbin sanatoci guda biyu waɗanda suka fito daga jihar Edo ta tsakiya da kuma jihar Anambra ta kudu, waɗanda dukkanin su suka lashe zaɓe na cika gurbi da aka yi a ranar 16 ga watan Agusta. Ministocin da suka karɓi shaidar rantsuwa a wannan ranar sun haɗa da Joseph Ipia na jam'iyyar APC da kuma Emmanuel Nwachukwu na jam'iyyar nan ta APGA, waɗanda dukkanin su suka karɓi shaidar rantsuwa da misalin ƙarfe 11:51 na safe. Mukaddashin magatakardar Majalisar Dattijan Tarayyar Najeriya, Emmanuel Odo ne da ya ba su wannan takarda ta shaidar rantsuwa.
Ɗan Najeriya da ya hango shugaban majalisar dattaban Najeriyawa yana rantsar da 'yan majalisar dattaban Najeriya guda biyu rigis. Ta yi su ma dai dama ta samu sun shiga cikin jerin gwanon masu dafe madafi ikon Najeriyawa daɗa. Amma dai ce ko ba su da shari'u na zaɓe a kotuna daban-daban, musamman kotun sauraron ƙararrakin zaɓe. Dan idan ko waɗannan shari'u fa a iya nama ya da furomo ɗanye ko kuwa yi mi a rako ma baya. Da Najeriya jiya daɗin ta ma dai abun araba. APC ce da APGA suka dafe madabikon kujerun nana guda biyu. Fata dai su taimaka su taba a samar da dokoki na garin da zai tada komaɗan ƙalubale da daman gaske da ke damun Najeriya. Amma ba Najeriya daɗa tashin lissafin yake. Lokaci dai yana ƙara ƙaratowa yana ƙara ƙurewa. A yi dukkanin mai yiwuwa da muku ana iya kai lokacin da bari ba za ta yi amfani ba.
To sai can kuwa shi kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kaduna ne Ahmad Mai Yaƙi aka ji ya zaburo a wannan rana domin ƙarin haske dalla-dalla akan bayanan kuɗaɗen da gwamna Malam Uba Sani ke shirin biya a baiwa tsaffin ma'aikata na 'yan fansho na jihar Kaduna, inda aka ji kwamishinan Ahmad Mai Yaƙin ya bulle yana ƙarawa da cewa.
Amincewar da mai girma gwamna ya ba da domin a biya haƙoƙin ma'aikata da suka yi ritaya da kuma biyan haƙoƙin diya ga iyalan ma'aikata da suka rasu a bakin kan aikinsu. Wannan kuɗi da aka biya zunzurutun kuɗi ne na naira biliyan 2 da miliyan 321, kuma wannan shine karo na biyu a wannan shekara ta 2025 da ya kama jimlar kuɗi naira biliyan 6 Da miliyan 678. A watan Afrilu da ya gabata, gwamnatin jihar Kaduna a ƙarƙashin mai girma gwamna ta biya haƙoƙin ma'aikata da ya zarce naira biliyan 6 da kusan miliyan 600. In ka haɗa shi ne zai baka biliyan 6 da miliyan 678 a shekara ta 2025. A shekara da ta gabata, shekara ta 2024, wannan gwamnati ta biya haƙoƙin ma'aikata wanda idan ka haɗa jimla kuɗaɗen da aka biya a shekarar da ta gabata a cikin shekaru biyu na zuwa mai girma gwamna da yanzu, an biya kuɗi a naira biliyan 13 da miliyan 500 ga ma'aikata daban-daban. Wani abin sha'awa, wannan kuɗi da mai girma gwamna ya ba da amincewa a biya, akwai haƙoƙi na ma'aikata na gratuity da kuma kuɗaɗe da za a biya ga magada na ma'aikata, wanda a jihar Kaduna an ɗau shekaru masu tsawo ba a biya kuɗin musamman haƙoƙin mamaci ko ga iyalan shi. Kuma a cikin wannan kuɗi akwai sama da rabin biliyan ko miliyan 600 da aka ware shi ne kawai domin biyan waɗannan haƙoƙi na gratuity da kuma haƙoƙin magada wanda mahaifansu suka rasu da sanadiyan aiki. Wanda wannan shi mai girma gwamna yana kallon wannan ba wai kawai biya ne na haƙoƙin ma'aikata ba, a'a, wani abu ne da ya zama wajibi a biya mutumin da ya ɗau shekara 30 zuwa 35 yana wa gwamnati aiki, a biya shi haƙƙin shi ko a biya magadan shi. Saboda wasu daga cikinsu za ga mutum ya yi aiki na tsawon wayannan shekaru, ya zo ko dai yana raye yana cikin tagayyara, za ka ga kuɗin magani ma ya gagare shi, balantana ɗaukan nauyin iyalan shi, ko kuma mutum ya rasu ya bar iyalai su ma sun shiga wani cikin yanayi. Haƙƙi ne, ba wai za ka mai alfarma ba, amma ya sa sun shiga cikin wani hali. A kuma a tausayi irin na mai girma gwamna da shugabanci, ya ga cewa maza a biya wannan kuɗaɗe. Kamar yadda na ce, wannan kuɗin shine karo na biyu da gwamnati take biya a wannan shekaran kaɗai, kuma muna sa rai in Allah yarda wannan za a ci gaba da biyan wayannan haƙoƙi, wanda idan ka kwatanta da baya, wannan gwamnati a cikin shekaru biyu ta biya waɗannan kuɗaɗe da ya zarce biliyan 13.5. Idan ka kwatanta shi da shekarun da aka yi a baya, shekaru 8, banda tagayyara da tashin hankali na koran ma'aikata da aka yi, kuma aka ƙi biyan su haƙƙin nasu, saboda addini ma cewa yi wanda ya maka aiki kan gumin shi ya bushe ka biya shi haƙƙin. To an samu wannan yanayi na rashin biyan haƙoƙin mutane a baya, kuma a yanzu shine mai girma gwamna ya tsaye wurin ganin cewa an biya haƙoƙin wa'inda ma aka yi a baya, ba wai na yanzu ba.
Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kaduna Ahmad Mai Yaƙi kenan lokacin da yake ƙarin haske filla-filla akan kuɗaɗe da gwamna Malam Uba Sani ya ware zai mika a biya tsaffin ma'aikata 'yan fansho a jihar Kaduna. Yana mai ƙarar cewa ba su yi mamaki ba game da kuɗaɗen da gwamnan ya ware, domin da dama sun san shi mutum ne mai ƙoƙarin biyan haƙƙin talakawa.
To sai dai daga fadar shugaban ƙasa alƙaluma ne dai ke da cewa shugaba Bola Ahmad Tinubu dai yana ci gaba da kutsawa da madai sanya tubarin dubin 'yan Najeriya, musamman dai waɗanda za su iya dafe shugabancin hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasa. A daidai lokacin da alƙalin ke tabbatar da cewa yanzu dai mai riƙon mukamin shugabancin hukumar shirya zaɓen ita take riƙe da madafi iko na hukumar zaɓen, amma dai rahotannin da shugaban ƙasa ya ce ana sa ran nan da Juma'a babbar rana. Idan dai ba sauyi aka samu ba, shugaban ƙasa zai fito ya faɗi wane ne zai dafe shugabancin hukumar shirya zaɓe mai zama kanta ƙasa na tsawon shekaru 5, wanda kuma ake sa ran shi zai jagoranci zaɓen 2027 idan Jalla ya kai mu. Shi dai Mahmud Yakubun da ya shugabanci wannan hukuma ya kwashe shekaru 10 rigis, kuma ya zamo shugaba na hukumar shirya zaɓen ɗaya tilo da ya kwashe irin wannan shekaru da ya zanzarewa a biyu. Sai dai tunufa da shugaban ƙasa ita ta aike da wasiƙa majalisar tare ƙasar nan tana miƙa kukumbarar cewa a ba ta daman ciwo bashin dala miliyan 2,000 da miliyan 300. Wannan bashi dai a cewa da shugaban ƙasan yana cikin jadawalin basukan da za a amfani da su wurin ci gaba da gudanar da ayyuka na more romar demokaradiyya wa al'ummar Najeriya. Can kuwa ƙungiyar manyan ma'aikatu na jami'o'i ce dai ta tana tabbatar da cewa tana nan dai tana tara iska idan Jalla ya kai mu Alhamis ɗin nan. Za ta tunkuɗa ciki yaja aikin sai baba ta gani ma daman ba a cika mata irin bukatu da ta girke wa gwamnatin tarayya ba.
Ƙungiyoyin biyu dai sun ce sun faɗi wa dukkanin jami'ansu na shiyoyi daban-daban cewa su tara iska na shirin tabbatar da ganin cewa kowa ya shiga wannan yajin aiki da zai fara daga Alhamis ɗin nan idan Jalla ya kai mu.
Ita kuwa jam'iyyar APC reshen jihar Ikko tana kaji tana tabbatar da duniya cewa idan dai gwamnati ta gaskiya ce, to ba za ta yi watsi da dukkanin wasu illoli da suke tattari da gwamnatin take fitowa da su da za su yi barazana da rayuka da kuma dukiyoyin 'yan jihar, wanda har ma aka ji cikin wata wasiƙa da jam'iyyar APC ta fitar reshen jihar Ikko ta bakin mai magana da yawun jam'iyyar sai Olaje da aka je yana jaddada cewa aiwatar da dokoki da tsare-tsare da za su tabbatar da gyara birane a birnin Ikon abu ne mai mahimmanci, amma dai matuƙar ba za su daƙile dukkanin dukiyoyin al'umma ba. Da ya ce matuƙar dai idan dai gwamnati ta al'umma ce za ta yi dubi da irin abubuwan da ta tsaro. Saboda haka ne ma dai aka ji Oladejo din yana mai tabbatar da cewa shirushen da aka yi a birnin jihar Ikon an yi su bisa ka'ida da kuma tabbatar da cewa an gayyato dukkanin masu ruwa da tsaki kafin gwamnatin ta Babajide Sanwo-Olu ta fara waɗancan rushe-rushe. Yana mai cewa rushe-rushen da gwamnatin ta Babajide Sanwo-Olu din take yi tana yin su ne akan tsari, kuma ta shigar da dukkanin wasu ka'idoji da ake da buƙata kafin a ɗauki mataki. Wannan da ya kalami na jam'iyyar APC reshen jihar Ikon na zuwa ne biyo bayan ƙorafe-ƙorafe da ake yi na nuna damuwa akan rushe-rushen da gwamna Babajide Sanwo-Olu na jihar Ikon ya fara a wasu sassa daban-daban na birnin Ikko, inda jam'iyyar APC take ganin cewa ana yi gudanar da ayyukan kan tsari tare da tabbatar da duniya cewa babu wata gwamnati da ta damu da al'ummarta da ba za ta kula da halin da suke ciki ba wajen ɓangaren rushe-rushe, tare da tabbatar da cewa ta bunƙasa dukkanin wasu al'amura a jihar. Saboda haka ne ma da yake mai ƙara cewa dukkanin abin da ke faruwa da ake taya madidin cewa gwamnatin ta Babajide Sanwo-Olu din tana gudanar da ayyukan ba bisa ka'ida ba. Wannan dai wani batu ne na 'yan adawa wanda kuma ya ce ƙarya ce tsagwaranta. Daga nan ne ma sai aka je yana mai ci gaba da cewa gwamnatin ta Sanwo-Olu din tana ci gaba da jajircewa ne wajen ganin cewa ta sabunta ababen more rayuwa ta hanyar bin ka'idojin tsare-tsare a matsayin wani ɓangare na hangen nesan da za a samu gajiyarsa a nan gaba. Rashin cin gajiyar ce kuma ake hangowa za a iya samu ga tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar Labour Party Peter Obi da aka ji wani tsohon jigon jam'iyyar Kenneth Okonkwo ya balle na tabbatar da duniya cewa dukkanin magoya baya na tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar ta Labour Party Peter Obi sun kasance 'yan kororo ne a siyasa waɗanda ba su da ɗa'a Peter Obin yake amfani da su, wanda kuma Kenneth Okonkwo ya ce ba za a iya samun abin amfana daga gare su ba. Yana mai ƙara haskakawa duniya cewa Peter Obi ya kasance yana amfani da irin waɗancan mutane matasa marasa ɗa'a, wanda kuma ya ce babu abin da suke yaɗawa illa dai kawai labaran ƙarya a shafuka na sada zumunta. Wannan dai kalami na tsohon jigon jam'iyyar ta Labour Party Kenneth Okonkwo na zuwa ne a daidai lokacin da aka ji shi ya bulla a wani faifan ɗauɗauka na bidiyo da ya bulle na tabbatar da duniya hakan a wani rana ta Laraba, inda yake mai karaciya irin halayyar da Peter Obin yake da ita ne yake janyo hankalin waɗancan matasa da suka fito daga titunan suna bin bayan sa, wanda ya ce kuma ba su da da'a. Sai dai kuma shi lokacin da yake mayar da martani a nasa jawabin, tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar na jam'iyyar Labour Party Peter Obi an ji ya bulle na tabbatar da duniya ne cewa shi na talakawa ne dama ba na masu kuɗi ba, saboda haka ne ya yi watsi da dukkanin wasu batu da Kenneth Okonkwo yake akan magoya bayan nasa da aka fi kira da Obidient, da ya ce mutane ne masu natsuwa kuma da suke ba shi goyon baya wajen ganin cewa ya kwakulo wa talakawa haƙƙinsu. Wanda har ma aka je Peter Obin yana bayyana takaicin sa na irin yadda wasu daga cikin 'yan Najeriya suke raina wasu a Najeriya, da ya ce ta hanyar wulakanci da cin mutunci, wanda kuma ya ce ɗan adam yana da daraja, bai kamata ce ana yi masa irin waɗancan wulakanci ba, saboda irin kalaman da shi Kenneth Okonkwo ya amfani da shi akan matasan ƙungiyar nan tasa da suke ba shi goyon baya ta Obidient ɗin, da Peter Obin ya ce bai kamata Kenneth Okonkwo ya yi amfani da irin wannan kalma ta isgilanci akan matasan da suke goya masa baya ba. Saboda haka ne ma da aka je na mai kara cewa shi bai taɓa raina kowa ba kuma ba zai taɓa raina kowa ba. Yana mai kara cewa babban ma dai burin sa shine na ganin cewa kawai ya tallafi matasan sun kai ga wani mataki a tarayyar Najeriya, da ya ce a kullum kwanan duniya shine mafarkin da yake fatan ya ga cewa ya cika wa talakan wannan ƙasa. To sai dai kuma daga karamar kuma Soban jihar Kaduna, biyo bayan ibtila'in ambaliyar ruwa da ya faɗawa al'ummar garin Damarin da ya lalata musu gidaje da gonaki. Da hakan ya sanya sanatan shiya ta ɗayan jihar Kaduna Barista Ibrahim Khalid Suba ya aike da wata tawaga da ta duba abubuwan da suka faru a wancan lokaci, inda a wannan karan aka hangi tawagar ƙarƙashin jagorancin Honorable Abdulsalam Yakubu Suba sun sake runguma wasu kayayyakin girki da sauran ababen amfani domin baiwa al'ummar garin Damarin da wancan ibtila'i ya faɗa musu Wanda lokacin jawabinsa ne mara aka ji shugaban jam'iyyar PDP na mazaɓar Kinkiba, Alhaji Mustapha Isiyaku, da kuma jagoran tawaga Honorable Abdulsalam Yakubu Suba sun fara da cewa:
Muna gode ma Allah da wannan baƙi da suka zo suka kawo mana abin alheri ta hannun sanatanmu mai albarka, sanatanmu mai jin tausayi, mai jin kan al'umma, Sanata Ibrahim Khalid. Ya duba wannan mutane na garin Damari, ibtila'in da ya samu da su kwanakin baya, ya kawo musu gudunmuwa na kuɗi, kuma yanzu gashi Allah ya bada sa'a ya ƙara kawo gudunmuwa na abinci da taraman zani da shinkafa da riguna da wake da masara da manja da man gyaɗa da sauran abubuwa. Saboda haka muna mushi godiya. Mutanen Damari, dan Allah da Annabi, wannan abin alheri da aka muku, dan Allah ku tsaya ku natsu, ku natsu a raba shi dan Allah yanda ya kamata, wanda shi wanda ya kawo shi ma zai ji daɗin an yi rabon nan, kuma a ji daɗi kowa da kowa.
To alhamdulillahi, makasudi shine lokacin da ibtila'i ya faru a garin Damari, mai girma distinguished Senator Barrister Ibrahim Khalil ya turo mu, mun zo mun jajanta musu, mun duba abubuwan da ya wakana na ibtila'i da Allah ya sauka musu. Muka sake dawowa, ya bada kuɗi naira miliyan 2, muka zo muka bada gudunmawa a garin Damari. Yanzu kaya ne na miliyoyin kuɗi wanda suka hada da shinkafa, masara, wake, man girki, kayan yara, turaman zannuwa, tumatirin gwangwani da sauran kayayyaki. Shine mai girma distinguished Senator Barrister Ibrahim Khalil bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya sake samar da wannan kaya dan al'umman da wannan ibtila'i ya faru na mutanen garin Damari. A daidai wannan lokaci mun zo da kaya da ya shafi shinkafa da masara da wake sama da buhu 300, 25 kg. Akwai turmin atamfa guda 50. Akwai kayayyaki da suka shafi na yara, akwai man girki, akwai magi, tumatir da sauran abubuwan da ba a rasa ba a cikin wannan kayayyaki, domin ganin cewa ya ci gaba da tallafa wa mutanen al'umman Damari don ganin cewa wannan ibtila'i da Allah ya sauka musu sun samu sauƙi ta dalilin distinguished Barrister Ibrahim Khalil.
Daga bisani su ma dai an ji jawabin godiya daga limamin masallacin Juma'a na garin Damari, Liman Barau, da kuma Hadiza Sa'adu da shugaban aikin gayya na garin Damari, Malam Sunusi, da su ma dai suka kara da jawabansa na godiya.
Wani a da wannan gaba godiya ne ga shugaba mai tausayi Alhaji Malam Ibrahim Khalid da ya tsaya iyakan tsayawan shi, ya jajirce, ya tausaya mana, aka zo da wannan kaya, muna godiya. An kawo mana wake, masara, shinkafa da tufafi da na yara da na manya. Alhamdulillah, muna godiya.
Hadiza Sa'adu.
To gashi, me kika karɓa wannan rana?
Zannuwa da rigunan yara da abinci da shinkafa. Mun gode, Allah ba da lada, Allah saka da alheri.
Muna miƙa godiya ta musamman ga kyautatawan da Alhaji Ibrahim Khalil yake mamuna mutanen Damari. Shi sanata, Allah ya saka mai da alheri. Sauran al'ummar musulmi na garin Damari muna kyautata musu da zaton Sa'adi bai mutu ba, yana nan dan ya bar ijiya. Allah kuma ya saka mai Ibrahim Khalil da alheri.
Wasu daga cikin al'ummomin garin Damarin da suka amfana da kayan tallafi da sanatan shiya ta ɗayan jihar Kaduna Barista Ibrahim Khalid Suba ya aiko tawaga ƙarƙashin jagorancin Honorable Abdulsalam da suka dira a garin Damarin domin kaiwa al'ummar garin Damarin ɗauki na ibtila'in ambaliyar ruwa da ya faru da su a baya.
To sai dai can daga duniyar siyasa kuwa, Wazirin Adamawa na jam'iyyar ADC da ya kalli yadda minista na kimiyya da fasaha Naji ajiye madafi iko sakamakon zargi da aka yi mashi na cogen takardun makaranta ne dai, Wazir Adamawa ya bule na tabbatar cewa ba wani abin yabawa ba ne, domin dai magana ma na zahiri makarkashiya aka kulla. Kulle-kulle ne kawai na yunkurin salibe shi da ma dai kawar da hankali 'yan Najeriya a wasu lamura da daman gaske da suke faruwa akan tafi da al'ummar wannan ƙasa. Domin dai akwai rikita ta rikita na matsaloli da yawa na shugabancin da ke kai kawo. Amma dai karkato da hankulan 'yan Najeriya akan batun najin ya ajiye madafi iko zai sa 'yan Najeriya su manta da wasu lamuran da ba za mu yi shiru ba sai mun tabbatar da 'yan Najeriya cewa akwai dai ƙalubale da daman gaske. Su ko a gefe guda, ƙungiya na magoya bayan shugaba Bola Ahmad Tinubu a jihar Ondo ne dai suka bula suna tabbatarwa da tsohon shugaban ƙasa Jonathan cewa ana tarar rashi da marabtar shi ya zo ya taka takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar PDP fa tun wuri ya kamata su ba shi shawara cewa ya mutunta kan shi ya ja gefe daga maganar shiga takara a 2027. A su dai ma daman ya ce zai tsaya takara a 2027.
To fala shakka zai kunyata, domin dai shugaba Bola Ahmed Tinubu al'ummar Najeriya za su zaɓa a 2027. A daka kar ya yadda wasu 'yan siyasa su lallaɓo shi ya zo ya kunyata kan shi. Duk wanda cewa ya bar madafi kwa shekarar 2015 yana tattala mutuncin shi. To sai dai koma menene, tsakaninmu da masu haro akwai alƙawarin cewa su tura saƙonni na aida ɗin zukata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni suna hannu ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Sakonmu na farko ya fara ne da cewa an ce ka ce ku faɗa 'yan Najeriya cewa masu karin magana dai na cewa cin dare ɗaya kumburin ciki, duk abin da za a baka a ranar zaɓe ba zai kashe maka kishin ruwa ba, in kunne ya ji jiki ya tsira. Sakon Abdul Unguwar Karfe Zaria City. Sakon na gaba ko ya ce an ce ka ce ku faɗa gwamnatin tarayya wai bata san amfanin gona ya sauka ba ne. Sakon Ɗahir S Fulani Marabar ya kawada. Sakon na gaba ko ya ce Allah sarki talakawa, kowa ya tuna bara bai ji daɗin bana ba. Sako daga Bature ka fi son kuɗi da budurwa ɗan Daura. Ɗan Tani Gwada kuwa ya ce an ce ka ce faɗa gwamna Uba Sani 'yan Castelia dai suna takura al'umma, ya kamata ya duba halin da suke ci. Wannan sako ko ya ce shugaba Tinubu tunda kayi odar abinci saura odar taki da sauran kayan masarufi. Sako daga Alhaji Mun Kaila gidan Fulani sauran wali karamar hukumar Kudan. Kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida.
To a gaida na Riga, to kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke miki-miki akan madafiko ne ya kamata zan cewa ɗaya musu da kwanakin da su akan madafiko. Kuma su waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Daga Laraban nan kwanakin sun dawo 609 kacakal. A yi ban kwana da kujerin idan ma dai da za a zuba gamo na katari babu kiran kudawa gida ba tsigo su da kan madafiko ba. Mutuwa ba ta zo ta an gabar sanda ke faɗaɗa akan madafin ikon ba.
Yanzu kuwa sai dakaci Abu Muhammad Ahmad Sagir Ali San Fambego ɗauke da aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A huwanku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan hauro ana hauma haɓɗayin ‘'yan hauma na daban karantsiyan hauro biya a shirin shircin dubin bibiya da daɗi shirin bakwai ba na Zaɓi Sonkan da zai gudana tsakakanin Fafalo da RPC da ma sabuwar ‘'yar ɗisu mai ɗiya a fusace. Sai yau ga da boɗuwa ake da ‘'yar galgaliyan ɗiyan RPC da Fafalawan da ke bin ‘'yar ɗisu. Da ita ma ‘'yar ɗisin ke kai da kobiya na taskace ɗiya da baje hau ba haɗuwa da hambiyin bayan na ɗiyan ‘'yar ɗisin da ke mararin muradi na gaye gili zai hauro biyawa a hannun asirwa da bulantina baya na RPC. Ga su mai tumba hauro na Mallam Bukar, ga Fatin Abu na lambun Fatu, ga Lamana mai tsirituwa, ga dai sauran ɗiyan ‘'yar ɗizin da ke kai kawo tsiran damun a maci. Sa'a ka kai mu ka duba wa gari yawaya. Wasalam, ku huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasirin Yakubu Birnin Yar kan shirye shirin na an ce ka ce sai Abu Muhammad da Ahmad Sagir Ali Safan Beguwa. Abdullahi Sama'ila na Riga ke fatan za a tarba a wani sabon shirin na
An ce ka ce.